Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanastiya. Kada ku manta, idan wani ne zuwanku na farko wannan tasha ta dandalin Karatu TV, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na shida. Bata iya cewa komai ba har sai da Mommy ta bata umarnin tafiya, sannan ta miƙe a sanyaye ta bar ɗakin. Tana buɗe idanuwanta akan Faruk ta fara sauke su kafin ta kai dubanta ga Mami, sai kuma ta limshe ido. Tunda ta farka, alhamdulillah, Mami ta furta tare da wucewa. Faruk a gefen gadon ya zauna yana kallon ta cike da tausayawa. Anty Sadi, ya furta a hankali, ido ta buɗe ta kalle shi. Please ki kwantar da hankalinki, Uncle Yazid naki ne har abada. Idanuwanta ta ɗan lumshe sannan ta buɗe tana kallon Faruk. Dan Allah ki daina damuwa, domin idan kina damuwa mu ma ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ƙoƙarin tashi take, don haka ya taimaka mata ta zauna tare da jingina bayanta da fuskar gadon. Kallon Faruk ta yi sannan ta ce, Faruk, mene laifin Yazid? Saboda Allah bai mishi arziki ba? Idan kowa ke zaɓa kansa rayuwa, na tabbata Yazid ba zai zaɓi talauci ba. Anty Sadi, don Allah ki kwantar da hankalinki. Kin dai san halin Mami, ya kamata a ce kin yi haƙuri da irin abubuwan da take maki. Haka Faruk ya ta kwantar mata da hankali, duk da shi ƙani ne a gare ta, amma shawarwari da kuma nasihohinsa sun kwantar mata da zuciya sosai a lokacin da ta ƙara tabbatar da lallai Faruk ya yi hankali. Da yamma tana kwance a gado, Surayya ta shigo ɗakin. Kowa yana falo amma kina nan abinki, ta faɗa tana zama kan gadon. Ita kuma ta tashi zaune. Kin san tunanin me nake yi? A'a, sai kin faɗa. Surayya, wallahi gani nake kin dace da Faruk. Kai anti, ta dafe kai sannan ta ce, ko dai za mu bari Najima ta girma sai a ba wa Faruk. Ai ba za ki yi wa Faruk fatan ya jira Najima ba. To ni kuma ta yaya kike tunanin zan jira shi? Oh, za ki aure ne yanzu? Sai na gama school, amma ni kan Faruk ya min yaro. Dariya Sadiya ta yi tare da faɗin, lallai ma yarinyar nan. To yaushe kika fara soyayya da har Faruk zai miki yaro? Anti, ni dai ki rufa min asiri ki daina maganar nan. Kada ma ya ji ya raina ni. Sannu babba, to an daina, amma ni ina hango miki dacewa ne. Kin san Allah dan baki ganin Faruk kullum, shi yasa ke masa kallon salihi. To ai shikenan, Allah ya zaɓa mafi alheri. Amin. Dare. Tana zaune a ƙasar rug ɗin da ke ɗakin, tana ba wa Ihsan abinci ta jiyo hayaniya daga falo. Gabanta ya faɗi, ta miƙe tare da cewa Ihsan, "Baby, ci gaba da cin abincinki, ina zuwa." Da sauri ta fita jikinta a sanyaye. Ganin Yazid abin ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Yawwa, dama yanzu nake shirin kiranki, sai ga kin kawo kanki. A ƙasa ta zauna tare da sauke kai ƙasa, lokaci guda ta ji bugun zuciyarta na ƙaruwa. Na fara tunanin wannan mutumin asiri ya yi miki, Sadiya. Kai ta ɗaga ta kalli Mami, hawaye na zuba a idanuwanta. Zan baki zaɓi biyu ne, ki zaɓi ɗaya. Ko dai ki zauna a nan wannan gaulan mijin naki ya baki takardarki, ko kuma ki bi mijinki, ni kuma buƙatar ganinki a gidan nan bana yi har abada. Mami, babu abin da zan ji Sadiya. Zaɓi ya rage naki. Tana gama faɗa ta wuce abinta. Ta bar Yazid da Sadiya a falo cikin firgici. Masu sauraro, ni fa wallahi Mami gaskiya da Mami da Umma ba su kyautawa. Su bar yara su zauna lafiya amma sun ƙi barin su cikin kwanciyar hankali. Yau tashin hankalin yau na gobe daban na jibi daban. Ga talauci ga tashin hankali, da wanne za su ji? Sun fi mintuna 2 zaune babu wanda ya tanka wani. Sai dai Sadiya hawaye kawai ke zuba a fuskarta. Sadiya, ta ji ya kira sunanta a sanyaye. Ta ɗago ta kalle shi, idanuwanta har sun fara canja launi. Don Allah, kada ki rabu da ni, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke a ciki. Bata ba shi amsa ba, haka zalika bata bar kuka ba. Na yi miki alƙawarin ba zan taɓa bari ki wulaƙanta ba. Kuma na san Mami tana fushi ne, amma za ta sauko saboda tana son ku. Ina tsoro Yazid. Kar ki zaɓi rabuwar mu saboda ba zan iya rabuwa da ke ba. Don Allah ki tausaya min, ya furta yana haɗe hannayensa. Haka yayi ta roƙonta har ta cewa za ta iya bin sa, duk da tana cikin fargaba da furucin Mami. Amma rayuwa da mijinta da kuma yaranta ya fi mata komai. Tana cikin haɗa kayansu Mami ta shigo. Sadiya, haɗa kaya kike za ki bi miji? Ɗagowa ta yi da rinannun idanuwanta ta kalli Mami. Ki yi haƙuri Mami, ba na so na raba kan yarana, don Allah Mami ki fahimta. Dakata, tunda dai haka kika zaɓa ya maki kyau.
Allah ya bar ku tare ke da shi. Tana gama faɗa ta juya. Ko ta shiga gidan ta yi mamaki sosai ta gan shi a tsaftace, kuma an gyara bayin sannan an sake masa rufi. Sai bayan sun huta ne take tambayar sa inda ya samu kuɗin da ya yi wannan aikin. A nan yake sanar da ita sauran kuɗin aikin da aka yi mata ne ya haɗa ya yi gyaran gida. Shiru ta yi idanuwanta cike da ruwan hawaye dan ƙiris suke jira su zubo. Sadiya, ki yi haƙuri, ki ɗauki dangana. Allah ya sa mai ceto ne, ke kuma Allah ya baki lafiya mai ɗorewa. Ban taɓa yin wahalar lebo kamar na wannan cikin ba, ashe ba za mu rayu tare ba. Ta saka yatsa tana goge hawaye. Haba baby na, dan Allah ki bar kuka, insha Allah za mu samu wani. Haba baby na, dan Allah ki bar kuka, insha Allahu za mu samu wasu. Jin haka ya saka ta lumshe ido cikin jin daɗi, duk da suna da yara kuma suna cikin matsi na rayuwa, amma hakan baya hana su shan soyayya. Ranar cikin farin ciki da annashuwa suka kwana, duk da ɗinkin da bai gama warkewa ba, amma sai da ya ɗanɗana mata zumar soyayya ya mantar da ita damuwar da take ciki wadda ta taho da ita daga gida. 8 na safe. Tana gaban murhu tana dafa ruwan shayi sai gashi ya fito, ya ƙarasa inda take. Maman Najma, ni zan tafi kasuwa. Haba Abban Najma, ya za ka fita baka karya ba? Murmushi ya sannan ya ce, kar ki damu, ni ma zan samu abu a waje na ci. Amma kin ga na yi rana yanzu. Miƙewa ta tana kallon sa, daman akwai abin da nake son baka. Amma tunda yanzu ka yi rana sai mu bari sai gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Amin Abban yara. Allah ya tsare hanya. Amin bebin bibi. Saddiƙa, a haka kike tunanin zan ci gaba da haƙuri da Sadiya bayan ba ta jin magana ta kuma bata san kima da darajata ba? Mami ta yi magana cikin ɓacin rai. Mami, dan Allah ki yi wa Sadiya uzuri. Ni na san tana yin haka ne saboda yaranta. Ba ta so ta fito kuma a ce za a ƙwace mata yara. Haba Saddiƙa, ai ban san me yasa da ke da Faruk sam ba ku ganin laifin Sadiya. Sai ku ce wai na yi mata uzuri. Wani uzuri ne ban mata ba? Dole sai ta tura kanta inda ba a yi da ita. Faruk zama ya yi sannan ya ce, Mami, dan Allah ki yi haƙuri. Ni fa ina ganin mijin nan nata asiri ya mata. Haba, wannan wani irin so ne? Cewar Surayya. Babu asirin da ya mata. Ke ma idan kika yi aure kika haihu za ki gane irin yadda ɗa yake a zuciyar mahaifiya. Saddiƙa ta faɗa tana kallon Surayya. Amma dai kin san ko yaran Sadiya sun kai 1000 zan iya riƙewa ko? Mami, za ki iya, amma kina da tabbacin 'yan uwansa za su yarda su bar mata yaran, musamman ma mahaifiyar shi da ba ƙaunarta take ba? To sai ta bar masu, dama ai ba da su ta je gidan ba. Mami, ke ma fa kina jin zafin yadda Sadiya ke shan wahala a gidan Yazid, duk da cewa Yazid yana ƙaunar Sadiya. To ya kike tunanin Sadiya za ta ji idan aka ƙwace yaranta aka danƙa a hannun da babu kulawa? Shikenan, tunda kun zaɓi Sadiya sama da ni, ta je ga miji nan ai, daman ita ma miji ta zaɓa sama da mahaifiya. Tana gama faɗa tashi rai ɓace ta bar falon. Faruk ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, Anty Sade dai ƙaddarar ta ce a haka, kuma na ga da ita da Uncle Yazid gaba ɗaya suna son junansu. Ya kamata both family ɗin su bar su su yi rayuwa, su taya su da addu'a kawai. Ai ƙiyayyar Yazid a gurin Mami fa ta daɗe Faruk. Na sani, Anty Saddiƙa, amma tunda har da yara ya kamata Mami ta haƙura. Sai lokacin Surayya ta ƙara tsoma baki a maganar ta ce, ni fa bana son Yazid ɗin nan. Dan tun farko ba su dace da Anty Sadiya ba. Ni wallahi ban san me ta gani ba. Ki rufa mana baki mara kunya kawai. Daga faɗar gaskiya, ke har wata gaskiya ne da ke? Kai kuma Faruk ka kiyaye ni wallahi. Oh, ni dai kike so ki ce na kiyaye ki. Kin san dai ba zan taɓa faɗa maki haka ba Anty Saddiƙa. Tana gama maganar ita ma ta miƙe ta wuce. Saddiƙa ta girgiza kai tare da cewa Allah ya kyauta. Kuka sosai suke yi ita da Ammi. Sai da suka yi mai isar su sannan suka tsagaita. Amma gaskiya ba ku kyauta mana ba da kuka kasa faɗa mana gaskiya. Yanzu ai gashi kun sani. Kuma a baya da mun faɗa muku gaskiya ai ba za ku iya protecting ɗinta ba. Haba malama, ita ɗin fa 'yarmu ce, jininmu. Ammi ta furta rai a matuƙar ɓaci. Abbu ya yi saurin cewa, Mariya, ki shiru, ba abin faɗa ba ne ba. Tunda dai tana raye mu gode wa Allah, da fa har mun fitar da rai da ita. Wannan ai mugunta ce. Kalli yadda Badriya ta koma, wata 8 kana ɗaki, kawai dai so suka yi su kwantar da ita kamar yadda shi ma Affan yake a kwance. Wace irin magana kike faɗa haka Mariya? Komai ma, ta ya za ki ɗauko mutum ki ajiye wata 8 a ɗaki kuma ba wani ciwo yake ba?
To wallahi sai na ɗauki matakin shari'a da ke. Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, wannan shine babban kuskuren da zaki tafka a rayuwarki, muddin kika bayyana cewa Badriya da Affan suna raye. Lawisa dai bata ce komai ba, sai ma faɗuwar gaba ta ji ya riske ta. Badriya, tashi mu tafi. Wallahi Affan ko ɗan gwal ne kin gama aurensa. Kuma Allah ya isa ba mu yafe ba. Sai lokacin Badriya ta saki wani sabon kuka. Duk da yadda ta so ta bar gidan, amma yanzu sai ta ji ba ta so. Duk da a gidan ma ba wani haɗuwa suke da Affan ba, amma a yanzu ta san in ta tafi za ta ƙara yin nesa da shi. Sai dai duk yadda ta so, amma iyayenta suka turje har sai da suka tafi da ita ba tare da Affan ya san wainar da ake toyawa ba. Dare. Tana ajiye masa abinci ta kalle shi, ta ga idanuwansa a kanta suke. Zama ta yi tare da faɗin, ko dai kana buƙatar wani abu? Ina Nashuwa? Ji dai gabanta ya faɗi, don maganar Nashuwa kawai ake mata, ta ji ranta ya sosu, saboda ta san ba za su taɓa dawo masa da Nashuwa ba. Yaya ba ta nan. Nashuwa tana Kano, mu kuma muna nan Abuja. Amma insha Allah next week za mu koma Kano. Me yasa Nashuwa bata zo ta yi jinyata ba? Ko ba a sanar da ita dalilin ta na samu haɗari ba? Ta takura sai an yi dinner, kuma a hanyar zuwa muka samu accident. Shin ba ɗaurar auren ba? Yaya, baka da wata cikakkiyar lafiya. Ba a so ka riƙa doguwar magana. So don Allah ka yi haƙuri, a hankali za ka san komai. Yaushe? Ina so ku sanar da ni gaskiya. Na ga sai ɓoye-ɓoye ake min. Yaya, calm down. Kai dai ka warke sosai, sai ka gaji da ganin duk wanda kake so ka gani. Murmushi kawai yayi, ita kuma ta miƙe ta fita. Sai bedroom ɗinta ta wuce. Tana shiga ta faɗa gado tare da fashewa da kuka. Sai kuma ta miƙe tana share hawaye, ta janyo waya. Ai na ɗauka ɓatan hanya kika yi, Lawisa. Haba dai, eh mana, na san ki ba ki da zumunci, ba ki neman mutane, ke ko a group ma ba ki yin magana. Wallahi abubuwa ne suka kwaɓe a nan Rayyana, amma dai in komai ya lafa zan dawo normal. It's okay. Ya kike, ya gida, ya kuma mommy? Lafiya lau. Daman na kira ne na tambaye ki. Kenan dai ba zumunci kika kira a yi ba. Har da zumuncin ma. Faɗi gaskiya dai. Murmushi dai sannan ta ce, gaskiyar kenan, to ina sauraron ki. Zama Lawisa ta yi sannan ta ce, ina wannan wadda kika ce tana kama da matar yayana lokacin da za a yi auren na saka pre-wedding pictures ɗinsu? Oh, na gane. Ai an ɗan kwana biyu, ƙila ma har ta kusa haihuwa ko? Ina fa, kin san ko bikin ma ba a yi ba, ta rasu. Shi kuma yayana ya haɗu da cutar paralyze. Subhanallahi, amma baki taɓa faɗa ba Lawisa? Rayyana, abubuwa sun caɓe mana, wallahi ba ni da wannan nutsuwar. Social media ma ai ɗauke mata ƙafa ne. Allah sarki, Allah ya ji ƙanta da rahama. Ya jikin nasa? Da sauƙi sosai. Allah ya ƙara masa lafiya. Amin ya Allah. Daman cewa ne idan babu damuwa ko za ki haɗa ni da mai kama da Nashuwa kuma ki turo min hotonta? Kin san meye matsalar? A'a, sai kin faɗa. Matan aure ce fa. Yaranta biyu. Na ukun ma dan bai zo da rai ba. CS aka mata. A gida ma ta yi jinya. Dan har mun je mun duba ta. Kin san a time ɗin na ce maki dan dai ku taku siririya ce kuma tana da ɓular hanci da fashin goshi. Da sai na ce Sadiya ce. To ita ma Sadiya yanzu ta zama siririya. To amma ba kin ce min ƙawarki ba ce? Eh, ƙawata ce. Auren wuri tai. Oh Allah sarki. But duk da haka ina son contact da kuma hotonta in babu damuwa. Gaskiya bani da ko ɗaya, amma anjima insha Allah zan leƙa gidan nasu sai na karɓa miki number. Hoton ne dai ban san yadda za a yi ba. Ko da dabara ne, don Allah a ɗauka please, ko a lokacin ne. Shikenan, zan jarraba. Na gode sosai Rayyana. Haba, kar ki damu. Bayan watanni 5. Jin knocking ya saka ya yi saurin ɗaukar hoton ya mayar ƙasan filo. A daidai lokacin Mami ta kunno kai cikin ɗakin. Sai da ta ƙare wa ɗakin kallo sannan ta zauna gefen gadon. Mene yake damun ka, Faruk? Babu komai, ya faɗa kansa a ƙasa. Faruk, ka san dai baka isa ka yi min wayo ba ko? Dududu nawa kake? Mami, idan akwai ba zan ɓoye ba. Amma dakta ya faɗa min damuwa ce ta yi maka yawa. Shi yasa jininka yake hawa. Ya kuma sanar min in akwai abin da ake maka wanda baka so a daina. Ka faɗa min, ko dai wani ne yake maka abin da baka so. Kai ya girgiza sannan ya ce, Mami, kawai stress ɗin karatu ne. Karatu? Ya gyaɗa kai. To ai friend ɗinka ya ce min tsawon wata guda baka je school ba. Ko ka je baka shiga lecture. Wani lokacin kuma baka shiga school ma. A nan kuma ka ɗauki mota ka fita. Shin canjin nan na menene?
Me ke faruwa? Mami, ƙarya yake min. Ya furta yana ƙoƙarin dira daga gadon. To ina kuma za ka je? Ina son zuwa gidan Anty Saddiƙa ne. To ai shi kenan, ita ƙila ka faɗa mata gaskiya. Ta faɗa sannan ta miƙe ta bar masa ɗakin. Hoton ya janyo ya ƙura masa ido, sannan ya runguma hoton ya lumshe ido, yana jin kansa na ƙara zafi da tafarfasa. Da sauri ya miƙe ya mayar da hoton inda yake ɓoyensa, sannan ya faɗa toilet. A gurguje ya wanka ya fito ya shirya sannan ya fita. Mami ta yi mamaki da ta ga bai karɓi key ɗin mota ba ya fice haka abinsa. A nan ta fahimci lallai damuwa mai yawa ce. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Kada ku manta ku danna like akan wannan bidiyon da ma dukkanin sauran videos ɗinmu. Kada ku manta comment, gyara, tsokaci ko yabawa, sannan ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.